Ta ɗora sanwa, hankalinta baya kwanciya sai ta sauke.
har sai ta ga
Ba zai ƙara yin lubba har sai kowa ya ci.
Haka.
Watakila wannan shi yasa lokaci zuwa lokaci za a jiyo mutane a ɗaiɗaikunsu ko a ƙungiyoyi suna nanata buƙatar cewar ya kamata fa a tabbatar da abin da ake faɗi. Ko da ke dai mutane da dama ba su da shakku akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewar mai faɗa ne ya kuma cika.
Kwarai da gaske.
To amma kuma yadda abin da Bature yake cewa body language, yadda 'yan siyasa suke yin al'amuransu na ƙoƙarin neman biyan buƙata ko ta halin kaka, watakila shi yake sa irin waɗannan tambayoyin suke tasowa. Kaga ko a yanzu wata ƙungiya ce ta jam'iyyun siyasa da kuma masu magana da yawun jam'iyyun siyasa suka kira da cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai tabbatar da cewar ya miƙa mulki ga wanda ya ci,
ga wanda ya ci, wanda al'umma suka amince, suka ba shi
ko da ko gwamnatinsa wadda take riƙe da kambu ita ce ta faɗi.
To ai ni na ganin ai kamar wannan kira da suke kamar ƙarin karsashi ne, duba da abu ai shi ya fara faɗa, Khadija. Ba wai sai da suka kira ai hakan ba sannan shugaban ƙasa ya je taron na Majalisar Ɗinkin Duniya na karo na 77 ya faɗi wannan. Ba wai sai da suka faɗa ba shugaban ƙasa bayan an yi zaɓen jihar Osun ya faɗi wannan. Ba wai sai da suka faɗa ba sannan shugaban ƙasa ya je fadar mulki ta Buckingham Palace ta Sarki Charles na uku ya faɗi wannan. Ya faɗa da kansa. Wannan dai sai dai a ce irin ƙarin tunasarwa ce. Kuma ni yadda nake kallon yanayin da al'amuran yake nuna, shugaban ƙasa yana so ya shahada ƙarshe a demokradiyya, duba da in ya cika alkawarin da ya ɗauka, duk duniya za ta kalle shi da kima ta irin elder statesman, wanda ake nufi da dattijon ƙasa, wanda kuma idan ya yi haka wani abu ne wanda shi ma zai tafi a kundin tarihin ƙasar nan a demokradiyya ta jamhuriya ta huɗu, na cewa shi ma lokacin da duniya take ganin yana da wahala raƙumi ya fita ta ƙofa allura. Menene raƙumi ya fice ta ƙofa allura? A lokacin da PDP tana sharafinta, a lokacin da ana ganin yadda mai mulki yake da mulki, abin nan da ake cewa iko na kasancewa ludinka yana kan dawo a siyasa, abin da ake kira power of incumbency, a lokacin Jonathan, duk ɗan Najeriya a wannan lokaci da aka ce wai watakila ya ake gani idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duba da irin popularity ɗinsa da irin shura da a wannan lokaci. Khadija, na daɗe a cikin demokradiyyar zamani a Afirka, ko Mandela in kika ci, ban ga shugaban ƙasar da ko ɗan siyasar da lokacin da yake so al'umma su bashi mandate, su bashi iko, su zaɓe shi, wanda ya samu farin jini irin na shugaba Muhammadu Buhari. Ba na jin a littafin tarihi za ka iya goge wannan. Kuma a daidai wannan lokaci sai mutane suke tunanin, ah, to tun da aka duba ɗabi'a irin ta shugabanni na Afirka, daga lokacin da mutum ya samu dama akan karagar mulki, shi a yadda yake ɗauka ya kafa daula wadda zai kasance ya dawama akan mulki. Dynasties ɗin da ake faɗa na dauloli da zaki ga shugabanni sun kafa a duniya, Khadija, ai ba wani abun mamaki ba ne ba, saboda ba sa so su rasa kambun da suke samu akan mulka al'umma da amana al'umma da kuɗaɗen al'umma da suke hannun shugabanni, da kuma alfarma ta mulki da ikon faɗa aji da amfani da sandan girma ta iko ka nuna duk inda kake so a bi a ka. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suke gani da wuyar gaske a lokacin da aka yi zaɓe na shekara ta 2015, gwamnatin PDP wadda Jonathan ya shugabanta a lokacin tana kallo za ta iya miƙa mulki ga duk wani wanda ya fito a ƙarƙashin wata jam'iyya da take ta hamayya a bashi. Kowa ya sa ido, aka dinga maganganu. Jonathan ya zo ya ba duniya mamaki. Shi ne wanda ya kira shugaba Muhammadu Buhari a waya ya ce, "Ina maka murna da cewa ka ci zaɓe." Kuma tun fa gabanin kafin a ce officially a hukumance an faɗi wanda ya ci wannan zaɓe. Kin ga abu ne wanda yake dole ya ba mutane mamaki. Kuma aka taso mutane, kin san yadda kowa yake da bakin da zai yi magana. Wannan ya ce Jonathan Matsin lamba ya samu daga Ingila, number 10 Downing Street, daga White House, daga fadar Elysee ta France, daga Jamus, daga ina ne, daga sauran. Sai nake cewa ai ko da da wani dalili ake ganin Jonathan ya ɗauki kambun mulki ya ba wanda ya ci. Na ce to ya yi namijin ƙoƙari, shi ma sunan sai na nan a Guinness Book of Record kenan, a littafin tarihi an rubuta sunansa da gold, ko da wace irin hanya ya mika mulki. Kuma abubuwan da ya kamata a kalla, Khadija, wannan abu ya zo da yanayi iri-iri, kuma akwai abin da mutane ba sa ganewa. Daga lokacin da mutane suka ce ga sauyin da suke so, za su yi amfani da damar su wadda demokradiyya da tsarin mulki ya ba su, su yi amfani da ƙuri'unsu su zaɓi mutum. Ai ko batun maganar magudi da ake faɗa a lokacin zaɓe, ai magudin ma dama yake bayarwa. Idan ya kasance ɗan takara yana da gagarumin rinjayen da a cikin ƙasa mafi yawan al'umma da za su jefa ƙuri'a kai suke yi, mai magudi ta wace irin ƙofa zai samu? Domin da ma yanzu idan kika kalli yanayin yadda Ba za ta murɗa ba, ko ka murɗa za ta kwance kanta.
Murɗe ba za ta murɗu ba. Ta masu sauraro, kuna tare da mu a mita 93.1 zango na FM Arewa Radio cikin shirin Mu Tattauna. A Baba Bash, akwai wasu batutuwa guda biyu da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi a yayin taron farko jam'iyyar ta APC ta gabatar na gangamin yaƙin neman zaɓe da aka gabatar ran Talata a Plateau.
Ya Jos kenan.
Ta Jos. Za mu kalli waɗannan kalamai guda biyu mu ga shin suna da nasaba, suna da alaƙa da ɗan kokonto da mutane suke ɗan samu a zuciyarsu. Masu sauraro, ku dakace mu, za mu leƙa sashenmu na tallace-tallace. Idan mun dawo, insha Allahu, muna fatan mu ɗora.
Hudu ba ƙaƙƙautawa a cikin harshen Hausa zalla, mita 93.1 Arewa Rediyo.
Shin kai ɗan kasuwa ne da kake neman abokin hulɗa daidai da kai kuma mai inganci ga basira wanda zai taimaka maka wajen bunƙasa kasuwancinka tare da kula da kaiwa da kawowar saƙo? Zo ka shiga tsarin ajin kasuwanci na GIG Logistics domin cin gajiyar abubuwa da dama wanda suka haɗar da inshora kyauta akan safarar hajar da darajarta ta kai ₦100,000 ko sama da haka. Morewa yin safara ta musamman tare da ragin kaso 20 a dukkan kayan da kai safara. A kuma kasuwancin zamani muna ba da lamuni domin bunƙasa kasuwancinku. A tsarin ajin kasuwanci na GIG Logistics, iya yawan adadin kayan da ka siya iya sauƙin da zaka samu wajen safarar su. Sauke manhajar GIG Go App sannan ka danna zaɓin upgrade zuwa e-commerce domin farawa yanzu. Ku ziyarce mu a reshen mu da ke lamba 1 Bompai Road by Tafawa Balewa Way, shago mai lamba B da 3 a Central Plaza daura da tsohuwar BUK, ko kuma shago mai lamba 32 kan titin Gidan Zu daura da Ado Bayero Mall. Ku kira lambar waya kamar haka: 09139346785. Ku nemi mu a dukkan shafukan sada zumunta akan a GIG Logistics. GIG Logistics na ƙarfafa kasuwancin cikin gida da na waje.
Words are powerful, but even more powerful is when they are backed by action. Which is why at Keystone Bank, we don't just say you're important. We show you how important you are to us by providing you with simple and innovative banking technology that hit home. From our online banking and mobile app to our *7111# platform, to our super fast loan services and so much more. In Keystone, you'll find a refreshing approach that takes banking from being bearable to pleasurable. Experience customer dedication and refreshing innovation that go beyond words with Keystone. Keystone Bank. We grow together.
Yancin ku ne abubuwan da ke afkuwa a duniya. Arewa Rediyo. Arewa Rediyo. A ba ku tabbacin samun wannan yanci. Kai dai kasance
Ɗigo ɗaya zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Tuma da labarkam da dawowa masu sauraro daga sashenmu na tallace-tallace, mita 93.1 zango na FM Arewa Radio muke tare da ku kai tsaye, kuma muna tattaunawa akan yadda siyasa ake hasashen sakamakon ta ka iya kasancewa, kuma idan sakamakon ya tabbata, wata matsaya gwamnati mai ci Za ta ɗauka a ƙarshen ƙarshe. Wannan hukunci shine ya sa mutane suke ɗan kokwanto ko kuma samun wasu wasi. Kamar yadda na ce, Baba Bash, yayin taron na ƙaddamar da ɗan takara da kuma yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu wanda jam'iyyar APC ta yi a Plateau, birnin Jos na jihar Plateau, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai ba wa Bola Ahmed Tinubu dukkanin goyon bayan da yake buƙata daga farko har ƙarshe.
Ta yi wannan political statement ne, bayani ne na kin san lokacin da ake tabbatin maganar shugaban ƙasa ya yi maganar duk wanda ya ci zaɓe zai bashi, kuma sai wasu daga cikin jam'iyyar suke ganin cewa kamar maganar shugaban ƙasa bai musu daɗi ba.
A jam'iyyar ta APC ma?
A Jam'iyyar APC ɗin, lokacin da ya je taro na Majalisar Ɗinkin Duniya na karo na 77, inda ya tabbatarwa da duniya cewa dukkan wanda ya ci zaɓe, magana zai taimaki Bola Tinubu ya ba shi da wani goyon baya, ba ya goge maganarsa na cewa duk wanda ya ci zaɓe, ko da ba a jam'iyyarsa ba ne, zai ba shi. Aikin san idan kana tafiya, ai mutum a cikin gidansa baya cewa baya son nasa a cikin gida. Kuma wannan dabara da yaƙi ce irin ta siyasa, political statement. Wani irin goyon baya ake nufi? Ai a ciki ba wai cewa ya fito ya ce ai in ma Bola Tinubu bai ci zaɓe ba, duk goyon bayan da ake tunani zan bashi. Ai mandate ɗin yana hannun mutane. Kuma shugaban ƙasa, a tuna ko a zaɓen da aka yi na jihar Osun, me ya fito gaya duniya? Ya ce mutanen Osun sun yi magana da murya ɗaya. Yadda kuma mutanen Najeriya idan suka yi magana da murya ɗaya, babu wani abu da za a iya canja. Idan baki manta ba, akwai kira da ya ga jami'an tsaro na ƙasar nan gabaki ɗaya, wanda yake cewa yana so a tabbatar da cewa an yi duk irin ƙoƙarin da za a yi domin a inganta ƙoƙarin da yake so ya na ya tabbatar da cewa an yi sahihin zaɓe wanda zai karɓa a duniya. Magana da shugaban ƙasa ya yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya magana ce mai girman gaske. Duk wani shugaba da kika sani a duniya, daga lokacin da ya tashi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi magana a taron duniya da ake, ya ce na yi alkawari gwamnati na za ta yi duk abin da ya kamata ta yi ta tabbatar da cewa an yi sahihin zaɓe, free, fair and credible elections, zaɓe da za a yi da kima da mutunci a doro irin na adalci. Ai wannan bai goge magana adalci ba da ya ce wai duk wani goyon baya wanda yake gani zai bashi. Ah to, ai dama yanzu kamfen ɗin da aka je a Jos, shugaban ƙasa bai je ba?
Ya je.
Ai shi a matsayinsa na card carrying member ne na jam'iyya, ɗan jam'iyya ne. Ko da baya shugabancin ƙasa, a matsayinsa na ɗan jam'iyyar APC, ko da a ce ba shi ya ci zaɓe ba, daga lokacin da jam'iyyar APC ta zo da ta taro, ai rashin zuwa a ga fuskar shugaban ƙasa a taron da jam'iyyarsa take, wannan ya fiye ba da fassara daban-daban daga mutane iri-iri. Ai anan ma masu fashin bakin bayan fage za su yi abin da suke so.
To, da walakin kenan.
Eh, inda shugaban ƙasa ya yi, misali nake so ya ɗauki matakin cewa duk inda Bola Tinubu ya je kamfen a matsayin ɗan takarar da jam'iyyarsu ta tsayar, a gaba a ga fuskar shugaban ƙasa ba a Jos, a gaba a ga fuskar shugaban ƙasa a Kano, a Katsina, a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Bayelsa, a Ebonyi, a Delta da sauran jihohi na cikin Najeriya. Wannan ne zai fi ba da ƙofa kai tsaye ga masu tunani, Khadija, su fassara abin da suke gani kila nan ne kata take yanki ka iya cewa baya tare da Tinubu. Amma shi shugaban ƙasa, ai dama wani abu ne wanda yake ba abun mamaki ba ne in ya je taro na kamfen na Tinubu, ya je a matsayinsa na ɗan jam'iyya ne, a matsayinsa kuma na shugaban ƙasa, kuma jam'iyyarsa ita ce take da mulki a ƙasar nan. Ai halartar zaɓen ko halartar wannan gangamin yaƙin neman zaɓe bai zama laifi ba ko illa da duk fassarar da za a ba abin a kan a ce an je gangamin yaƙin neman zaɓe a wasu jihohi na ƙasar nan ba a ga fuskar shugaban ƙasa ba.
gangamin yaƙin neman
Wannan shine zai fi ba mutane wata ƙofa da za su iya fassara daban-daban daidai da fahimtar su ta nuna musu. Saboda haka dan magana cewa zan iya baka dukkan wani irin goyon baya, ni a yadda na fahimta ba zai canza wancan alkawari da ya na farko ba na ganin cewa za a yi zaɓe sahihi, za a yi zaɓe a bisa ka'ida. Illa iyaka ne abin da nake so, Khadija, mun sha faɗa a cikin wannan program, yau 'yan takarar nan guda nawa ne waɗanda suka fi ƙarfi?
Guda huɗu.
Idan kika ɗauko guda huɗu, da Atiku Abubakar, da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da Peter Obi, Da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, menene babban kalubalen da yake gabansu a gaban ta fuskar yadda kowanne zai shawo kai, ya shawo kan masu jefa ƙuri'a, ya kalle shi a matsayin ni na fi cancanta, ku zaɓe ni in zama shugaban ƙasa? Ba kowa ba ne zai nuna su, ba kowa ba ne zai ce ga wani a cikin su. Su da kansu ne za su magana da kansu, su kuma fito su nuna a duniya. Kada mai sauraro ya ɗauka a teburin fashin bakin mu tattauna mu ne muke da haƙƙin mu ce ga wanda ya fi cancanta. Ba aikin mu ba ne, ya saba ka'idar yanayin yadda al'amuran suke gudana. Amma kai wanda ka karɓi ƙuri'arka, ka je ka yi rajista, tsarin mulki ya baka dama, aka fito da jam'iyyu masu yawa, aka kuma baka dama ka zaɓi duk wanda kake gani shi zai cancanta ko ya fi kowa cancanta ya zama shugabanka. Aikin da ya shafe ka ne, ba aikin da ya shafi mai fashin baki ba. Ba nuna ake ba, ba kuma muke nuna ba. Karki mamaki in kika buɗe layin waya, wani ya kira daga can wani lungu can cikin wata Kuma can hayi, ya ce to ku a fashin baki da mahangar ku ta fashin baki Eh, ta mu tattauna, wa kuke ganin shi ya fi cancanta a cikin 'yan takarar nan guda huɗu mu zaɓe?
Can hayi. Ta mu tattauna. Wanda kai kake gani.
Wanda kai kake gani. Mu ba mu da wanda muke gani, Khadija, illa iyaka mu mu bace maka alƙalima ya ake a demokradiyya ta duniya, ya ake a ƙasashe waɗanda ake kwatanta zaɓe wanda al'umma suke sha'awa. Ba ma wai sai kin tafi manyan ƙasashe na duniya, kin ce America, kin ce Ingila, kin ce sauran ƙasashe. Mu ma a nan gida ai an samu ƙasashen da suka kwatanta abin da aka saba ana ganin ana yi a ƙasashe wanda suka ci gaba. An yi zaɓe a Ghana, an yi zaɓe a Kenya. Mu kanmu abin ya ba mu sha'awa. Illa iyaka ƙalubalen da kowanne yake fuskanta, kowanne jam'iyyarsa tana da abin da ake kira manifesto.
Manufofi.
Manufofi. Menene manufofin jam'iyyarka? Menene cardinal objectives ɗinka? Wato ƙudure-ƙudure manya da kake so ka cimma. Me za ka cewa wanda kake ganin ya kamata ya goyi da bayan jam'iyyarka ko ɗan jam'iyyarka ya baka dama ka shugabanci shi? Duk ƙalubalen su iri ɗaya ne, Khadija. Inda ita kuma jam'iyya mai mulki tafi ƙalubale, ita kuma me za ta fito ta gaskatawa 'yan Najeriya cewa a matsawon lokacin da ta ɗauka a shekara 8, gwamnatin ta yi abin ku zo ku ganin da 'yan Najeriya da 'yan jam'iyyar da kuma wanda yake tunanin ga jam'iyyar da yake so ya zaɓa, ya kalli hujjojin da za ta baje masa a fili, ya ga ya kamata ya sake bata wannan mandate ɗin ta sake mulkan Najeriya. Wanda bai taɓa yi ba kuma a cikinsu shine wanda zai bujiro da hujjoji, wanda kuma zai nuna wa masu zaɓe cewa a'a, demokradiyya ake, har yanzu akwai sauran ci gaban da mu kai ga gaci ba, ga abin da nake gani jam'iyyar mulki ba ta yi wa 'yan Najeriya ba ta yadda za a sake ba ta mandate ɗin. Kin ga magana ce wadda ake kan issues based campaign. Wato abin da kamar yadda shi shugaban ita wannan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano a cikin jawabin da ya gabatar, akwai inda yake nuna cewa idan aka zo kamfe ba magana ba ce ta a riƙa wato taɓa juna.
Ta mutum a dinga taɓa mutunci da natija.
Da natija ta juna ba shi ba ne ba. Magana ce ta wani batutuwa kake da su a hannu wanda ka riƙe a matsayin hujjar guzurin gaskatawa masu jefa ƙuri'a cewa na cancanta in zama shugaban ku. Kowanne yau duk wanda yake da manifesto ya fito da ita fili, manufofi. Sannan kuma ku kuma masu jefa ƙuri'a, duk wanda ya zo kamfen gidanka, abinda ake nufi duk wanda ya zo kamfen jiharka, ko Peter Obi, ko Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ko shi Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ko shi Asiwaju Bola Tinubu, na sani a tsarin yanayin yadda za su gabatar da kamfe za su bi jihohi 36 har da Abuja. La iyaka kuma su jefa ƙuri'a, shawarar da za mu baku, duk wanda ya zo yana neman goyon bayan ku, to ku ɗaga hannu. Lokaci ne da constitution ya ba ku dama na ƙasa da dokokin ƙasa ku yi tambayoyi akan al'amuran da suka shafi batutuwan da suka shafi ci gaban ƙasa. Ba maganar ku ɗauko maganar wancan ku kawo maganar wancan, ku ɗauko maganar wancan ku, a'a, ku kalli waɗanne batutuwa ne suka dami 'yan Najeriya waɗanda suke da alaƙa da national interest, buƙatar ƙasa, ba cin zarafi ba, ba cin mutunci ba. Ɗabi'ar demokradiyya da ta ci gaba ne a ko'ina a duniya. Daga lokacin da ka zo abin ya zama kamar ci mutunci da ke ta haddi da kima, to kuma ya sauka daga tarbiyya irin ta demokradiyya. Mun gani yadda ake zaɓe, idan mutum ya zo sai ya ce ga batutuwan da yake gani ya kamata a kalla.
A'a, ni jam'iyyata ga yadda take kallon yadda shugabanci ya kamata ya kasance. Ni jam'iyyata ga yadda take kallon ga yadda aka gudanar da shugabanci wanda ba a irin doron da ya kamata a gabatar ba ne. Amma ba keta haddin kima ba. Keta haddin kima da cin mutunci baya cikin tarbiyyar sahihiyar demokradiyya a duk inda ake a duniya. Mun ga yanayin da ake kamfen tsakanin 'yan Republican da Democrats a Amurka, mun gani tsakanin 'yan Conservative da Labour a Ingila, mun gani a yadda ake a Faransa da Germany da Italy da sauran ƙasashe na duniya. Za ki ga kwata-kwata idan kika kalli tsarin yadda ake kamfe, cin mutunci da cin zarafin juna baya ciki.
Haka yake. To, masu sauraro, kuna tare da mu a mita 93.1 zango na FM Arewa Radio, a inda muke tare da ku cikin shirin Mu Tattauna kai tsaye. Kuma yanzu za mu ajiye wannan batu gefe guda mu tafi Ukraine. A jiya kasan mun fara taba batu inda ƙasashe na ƙungiyar tsaro ta NATO hankalinsu ya tashi sakamakon makami mai linzami da ya ratse ya shiga wani ƙauye a Poland, wanda yake iyaka da Ukraine.
Poland ne?
To, an yi wani taro na gaggawa tsakanin su shugabannin ƙungiyar ƙawancen ƙasashen ƙawancen NATO kuma A jiya, wanda kuma sun tabbatar da cewar wannan makamin ba da gangan aka harba shi ba, bisa kuskure aka harba shi daga Ukraine har ya fada Poland.
NATO. A jiya kenan. Wato abin da ne da bature ke cewa mistaken identity.
Eh, to sai dai kuma watakila hankalinsu har yanzu bai kwanta ba, saboda a tattaunawar da aka yi jiya sun bayyana cewar su shugabannin sun bayyana cewar to wannan wata alama ce da ke nuna cewar ƙasashen da suke makotaka da Ukraine ta yi fa abin nan watan wata rana ifan tsamar musu.
Ah, to ai dama shi ai zuma idan ta tashi canjin wato shekat, gaba ɗaya take tahowa da namijinta da macenta da uwar 'ya'yan daga baki ɗaya da ƙwayan da take kyankyasa, kuma ba ta ba da notice idan za ta wuce. Sai dai kamar mu da muka rayu a ƙauyuka, Khadija, wani lokacin sai muna tafiya irin hanyar ratse, sai ka ji an ce, "Ku kwankwanta, ku kwankwanta." Khadija, an sha faɗa kawai in kwanta a ƙasa, da an ce menene, sai a ce zuma ce za ta wuce. To ai dama baka san inda za ta dira ba ta canza shiƙa, sai inda take ganin ya kamata. In kuma ta sami wanda za ta ci dunansa akan hanyar tafiya, sai dai ji ta fara far masa, tana cizonsa. In bai san kwanciya ake ba, har sai ta masa illa ya kwanta ba da ya shirya ba. Saboda haka abin da ya kamata a kalla dama ai wannan shine abin da bature ke cewa domino effect. Idan wani abu ya faru, Khadija, akwai burbuɗin yadda abubuwan yake faruwa. Don haka shi kullum irin wannan abun a duniya babu abin da ya fi zaman lafiya
daɗi.
Daɗi. Saboda in kika duba, ai an yi taro na G20 na ƙasashe guda 20 wanda aka yi a Bali, a tsibirin Bali da ke Indonesia, a Jakarta. Har muka yi magana muke cewa Allah wadai ɗin da ake wa Rasha da tofin alatsinan da ake wa Putin, ai mantuwa ake ga wanda ya kamata a yi wa tofin alatsinan.
Wa?
Ita ce Amurka.
To.
Ai ba dan Amurka ta yi wa Zelensky ingiza mai kantu cewa ka shiga cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO, za mu baka duk irin kariyar da kake nema ka samu galaba akan Rasha. Ukraine ta samu galaba akan Rasha, illa iyaka 'yan garuruwan da aka ce Rasha ta kwato daga hannunta, wanda kuma lokacin da Rasha ta janye, ba dan cewa ta janye ba ne saboda tsoro, kamar yadda Putin ya ce yaƙi ɗan zamba ne. Aikin ga da Ukraine ta fara zuwa tana sa kamo irin waɗannan garuruwan nata, Eh, sai ƙasashen yammacin Turai ta amfani da kafofin yaɗa labaransu masu ƙarfi, sai suka ce to ai gashi nan mun faɗa, Rasha ba za ta iya ja da Zelensky ba.
tana munna.
Shi kuma Zelensky ya da irin wannan propaganda da ake masa, shi ma sai yake amfani da propaganda daga cikin propaganda da ake masa. Amma yau tun da aka fara wannan yaƙi, Khadija, wani yanki ne da yake mallake Rasha wanda Ukraine ta mamaye har yanzu bata sake shi ba? Babu shi. Ko mutum magana nan da ake aikin ga su Amurka, kamar yadda Biden yake kallo, ya zo da wani sabon karsashi da shi ya ci da zucin da ya saba da irin yanayin yadda sauran waɗanda ya gada a shugabannin Amurka suka tun lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu, tun daga shugaba Harry S. Truman Wanda ya amfani da makamin atomic bomb ya kai hari a Hiroshima da Nagasaki a Japan. To in kika duba, in kika gangaro, ko su shugabannin manufofin Amurka da suke na ƙasashen duniya, ba wai kawai kai tsaye, musamman ita jam'iyyar Democrat a al'adarta ta saba da irin al'adar da jam'iyyar Republican take cimma kudure-kudurenta da sunan yada manufofin Amurka a ƙasashen duniya. Idan muka tsaya muka duba, za mu ga cewa shi ƙoƙari ya yi karo ɗaya ya sa kafa ya take fuka-fukan Rasha. Kuma dama duk mutumin da ya kalli irin tsamar da take tsakanin shi da Putin ba zai yi mamakin abin da yake faruwa ba. Ya kuma manta cewa ƙaramar ƙasa ce ake irin wannan taka haye ɗin a ga an danne fuka-fukinta. Ya kuma manta da cewa Rasha ɗinnan da yake magana har yau, ta fuskar muggan makamai da suke rumbun ajiye, ta tafi Amurka. Wani makami ne yau a duniya ake ganin in ka mallake shi a kowanne? Shine nuclear bomb ko?
Haka.
To yau makaman nukiliyan da Rasha take da shi, na faɗa a shirin jiya, ya kusan linka yawan makaman da Rasha ya kuma in kika haɗe makaman Turai ga baki ɗaya ba su kai yawan makaman da Rasha ta mallaka ba na ƙare dangi. To saboda haka yanzu magana ma da ake, Ukraine kashi 90% na cikin ƙasar a cikin duhu suke, saboda sababbin hare-haren nan da ake magana an kai wa ita Ukraine ya jefa ƙasar da birane da yawa da al'umma, miliyan al'umma cikin duhu na rashin wutar lantarki. Amma kullum ƙasashen yammacin duniya ca suke wai ka ci gaba da gashi, in ma banda kwanakin baya.
Suya ma sai ran sallah.
Eh, suya ma sai ran sallah. Na gode miki da Hausa. A inda aka kawo gargarar da Ambassador Linda Thomas Greenfield, jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, tana cewa a to ai mu a yadda muke gani lokaci yayi da Zelensky zai nemi sulhu da Rasha. Na ce me kawo maganar sulhu? In babu rami, me kawo maganar rami? Kuma na faɗa a cikin wannan shirin, na ce daga ranar da Amurka ta fahimci cewa ƙare Ukraine ta ƙare tsakanin yakinta da Rasha, su ne za su dawo ta bayan fage su ce ya nemi sulhu. In ya nemi sulhun kuma, su ne za su dawo ta bayan fage su ce a bamu kwangila sake gina Ukraine. Sannan kuma abin da su suka manta, ko da sun sani sun shafa a ita Amurka, babu yanda za a yi alƙawuran baka da roman baka na baki. Yau na faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu, na ce ko da shi Zelensky durƙusawa ya yi a gaban Vladimir Putin ya ce na tuba, na ba Allah, na bi ka, ni ɗin me, wallahi Rasha ba za ta daina yaƙi da Ukraine ba har sai an yi abu ɗaya, sai wadda ta yi ziga zigin jefa Ukraine ɗin cikin yaƙi da Rasha.
Kan uwar gami.
Kan uwar gami ta fito ta warware gaminta daidai da yadda Putin ɗin zai gamsu cewa Amurkan ta yadda bata isa ta durƙusar da Rasha ta mata ɗaiɗaiɗaya yadda za a daina jin tasirinta.
To amma misali, tunda abin da ake hange shine cewar watakila in har ma damar wannan ƙura ba ta lafa ga baki ɗaya ba, akwai yiwuwar hazanta i tsallaka zuwa ƙasashe wanda suke makwabtaka da Ukraine. Kaga kamar misali in ka duba a gabas, Ukraine tana da iyaka da Rasha, sannan kuma a yamma tana da iyaka da Romania da kuma Moldova Da kuma Hungary da Slovakia da Poland a yamma.
Moldova. To kin ga duk waɗannan ƙasashe ne wanda a da suna cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta Warsaw, wadda ake kira Warsaw Pact.
Rusasshe tare.
Kwarai, a lokacin da ana tsananin gaba da Rasha da Amurka. Wato shugabannin Rasha waɗanda suke raye, waɗanda har yanzu in suna da memory na tuna, a gaya musu yau Rasha wadda ta rushe, wadda take da ƙungiyar ƙawancen tsaro ta Warsaw Pact, wadda ta haɗa da su waɗannan jamhuriya guda 15 da suke ciki suka haɗu suka zama Soviet Union, da ƙasashen Eastern Bloc waɗannan su Romania ɗin, su Poland, su Hungary, su Czechoslovakia, su East Germany, su Romania, ai da duk suna cikin wannan ƙungiyar ƙawancen tsaro wanda NATO ba za ta iya yin wani tari mai ƙarfi wanda ya kama da barazana da ƙasashen Europe na East ba. Amma yau inda akwai tsofaffi waɗanda suka ga wancan lokaci, a gaya musu yau Rasha da da kuke ji in ta yi tari Amurka take kama mura. Kin sa an cewa idan wani ya atishawa wani sai ya kama mura, haka ne ko?
Haka ike.
Haka ne ko?
Haka ike.
To da yanzu suna nan suna takaicin ya Allah ya musu tsawon ran da suke ganin yau Rasha ce ake wa haka, kuma za su gode wa Putin a matsayin duk da wannan alliance ya karye. Duk wannan magana da ake, ya kamata mutane su fahimta, ɗaya daga cikin Wani sashe ruhi ran rusasshen Tarayyar Soviet shine Rasha ɗin kaɗai, shine fa yake jan Amurkan a ƙasa a yanzu. Ina ga inda yadda suke a dunkule ne, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Idan da duk su da su Ukraine, su Hungary, su Poland, su Slovakia, Belarus
su Poland, su Belarus da sauransu, da irin su ƙasashen Baltics, Latvia, Lithuania, Estonia, duk waɗannan da irin su Kazakhstan, irin su Turkmenistan, su Uzbekistan,
Bosnia, waye duka.
Duk waɗannan tan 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 ɗin nan duk da gabaki da ƙarƙashin rusasshen Tarayyar Soviet take. Inda ne shi Biden ko da ya ci, me nake cewa, kin sa akwai wani karin magana da yake cewa ko giyar mai kasha Wake.
wake.
Ba na jin zai taru wannan aradin da kai har ma yayi tunanin wani ko wani yanki, musamman yadda Belarus take da muhimmanci a kawancin baya na rusasshen Tarayyar Soviet, har a ce yau ya binta mata da baki ma ya ambaci sunan NATO ma, ba magana zo ka shiga NATO za mu kariya, abu ne da zai wahala a lokacin.
To wai idan wataƙila wannan abu ya faru, Allah ya kiyaye, ba fata ake yi ba. Shi ita wannan fitinar ta tsallaka.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye, ba fata ake
ba. Mai san ta mutumin da ya san kanshi.
Ana tsammanin kenan ƙungiyar ƙawancen ƙasashen NATO za su zo su yi ramakon biki fiye da yanzu yadda ake yi a Ukraine. Za a ga sojojin NATO sun fito kan jiki kan ƙarfi ana fafatawa da su. Tunda ai yanzu abin da yasa ake ganin haka shine ai Ukraine bata shiga cikin ƙungiyar ba gaba ɗaya, ta yi aka yi mata kawai, ko kuwa?
Ai dama a duk magana ba magana shiga Ukraine cikin ƙungiyar, ya kamata masu sauraro su fahimci yadda wato Khadija makarkashiya ce irin ta Amurka.
Kutungula ce.
Ai dama sai da Amurka ta yi cigiya a cikin ƙasashen da suke makwabtaka da Rasha, waɗanda suke da aƙida iri ɗaya, wanda aure iri ɗaya aka yi musu lokacin da suka zama amaran angwayensu. Abin da yake nuna a nan, dama ai ƙasa guda ake so wadda za ta yadda a jawo ta, a yi mata ingiza mai kan turuwa, ta ambata shiga cikin ƙungiyar tsaron nan ta NATO, saboda motive ɗin dama babban makasudin ƙoƙarin yin hakan, Amurkan ke neman dama yadda za ta lakuci hancin Rasha, ta gwada ta gani ko za ta kai labari. Shi kan shi yaƙi da Rashan ai bari in gwada ne, abinda Bature ke cewa testing waters, amma ba don gundarin Rasha. America tana da intelligence cikakke na bayanan sirrin da take samu. Na tabbata ko da CIA operatives ɗinsu waɗanda suke ɗauko masu bayanan sirri a ƙasashe na duniya ba za su ba shugaba Biden shawara cewa America tana da might ɗin da za ta iya murƙushe tasirin da Rasha take da shi a duniya. Na tabbata CIA ba za ta gaya mai haka ba. Dama ta za a je ka gwada, in mun latsa mun ga jini. Abin da ne da ake cewa wai da rashin ta yi.
Akan ba a
To in baka samu arhar ba fa.
Mita 93.1 zango na FM Arewa Rediyo. Masu sauraro, lokaci yayi da za mu sadu da ku kai tsaye a cikin shirin a tsarin nan namu na faɗin ra'ayi, inda za ku aiko da tambayoyinku da kuma gudunmawa a cikin jawaban da muka yi kan waɗannan batutuwa guda biyu. Layinmu na waya 0700931931931, wato 0700931931931, 0700931931931. Sannan akwai a dandalinmu na WhatsApp, ɗayan 09087126715. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Aminu Fatakai Ringin daga Jigawa.
Muna tare da kai.
Yawwa. Wai wannan rigima ta wannan ƙasashen ba wai kamar ba wata ƙasa yanzu da za ta iya shiga tsakani kawai sai Amerika. Babu wata ƙasa da ake hasashen idan ta fito ta magana, tunda akwai manyan ƙasashe bayan Amerika nan. Dole sai ita za ta yi magana.
Arewa Rediyo.
To muna tare da kai.
Cewa manyan ƙasashen da Aminu Fatakai Ringin yake magana, ai su ne waɗanda yau suka yadda suka miƙa mutuncinsu da martabarsu ga duk abin da Amurka ta faɗa a duniya. Yau su suke da iko da ya kamata su yi amfani da damarsu suka cewa ba a jefa duniya cikin rigima ba. Yanzu in kika dubi yaƙin da shi Biden ya ballo tsakanin Rasha da Ukraine, su waɗannan ƙasashen da suke mara a Amurka su suke kukan cewa matsalolin da suke faruwa a sakamakon yaƙin Ukraine, musamman ta fuskar amfani da makamashi, wanda da yawa daga cikin ƙasashen Europe da European Union suke dogara da shi, su suke kukan haka. Amma gobe idan aka je su suke cewa A ƙaƙabawa ita Rasha takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa, amma ƙarshe ta bayan fage kansu suke wa ɗaurin gwarmai. To ta ina za su iya sa baki?
Ta mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Khadija da Wawa Salisu Umar Agala Burji, ƙaramar hukumar Madobi.
Mece ce tambayar ka?
To tambaya ta ga baba ni, ai su Rasha har yanzu ba su hakura ba ne, suna ci gaba da kawai kiran hare-hare, ko kuma sun hakura dai kawai faɗan na baki ake yi?
A to kai da ka kira waya ce daga ina bugo?
Agalawa.
A to kai Agalawa, an kai da kake Agala cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali baka ce faɗa ake ba, amma ina ganin da kana duba akwatin talabijin ɗinka da manyan tashoshi na waje, ai da kaka makamai masu linzamin da ake jefa a Ukraine. Kuma ita Rasha ai tana da ƙa'idojin da za ta daina wannan yaƙi. In ka ga bata daina ba, bata gamsu da ƙa'idojin da ƙasashen yammacin duniya ya kamata su cika ba a daina yaƙin. Dama ai su ne suka iza wutar yaƙin, to sai sun kwance wutar sannan Rasha ita kuma za ta tsage ta tata.
Ta mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, an ta da barka da rana da shi da bata hankali.
Barka
da suna na su musu komo da ruwan kaɗan wani gabar karamar hukumar Tarauni.
To muna jin
ka. An ta da wannan labarin da zan yi magana a kai.
To sha. Malam Sanusi, layi naka ya katse. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. In ta Khadija da Baba, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, wa muke tare da shi?
Kina tare da, duk da dai ba na jin ku, kina tare da Abubakar Muhammad da ke Unguwar Kawo.
To mece ce tambayar ka?
To tambaya ta shine, wai shin babu wata ƙasa wacce za ta iya shigo tsakanin Ukraine da Rasha wacce za a yi matsala, ko sai yadda Baba ya faɗa na cewa Amerika sai ta durƙusa a gaban Rasha tukunna?
To muna godiya, Malam Abubakar.
Tambayar su ɗaya da wanda ya yi wancan tambayar. Don haka in ka saurari amsar da na bayar, ita ce amsar da ni ma zan iya baka yanzu. Kuma ina ga
Za mu je sashenmu na tallace-tallace.
kafin talla, in kin dawo a shirin mu akwai ɗaliba mai sanin makamar aiki, duk da na ga lokaci ya matsu. Kullum ta samu a gaba tana jin yadda muke. Watakila ba za ta rasa tambayoyi daga wajen ki ba, amma ki yi mata mai sauƙi, Khadija, ba ba shi ba.
To shikenan. To mita 93.1 masu sauraro, za mu leƙa sashenmu na talla. Idan mun dawo, insha Allah za mu dora a cikin tambayoyinku da muke karɓa.
Yancin ku ne abubuwan da ke afkuwa a duniya. Arewa Rediyo. Arewa Rediyo. A ba ku tabbacin samun wannan yanci. Kai dai kasance da mita 93.1 Arewa Rediyo.
Wannan abu da kyau yake, daɗinsa ba zai misaltu ba.
Wannan haka yake, idan kina shan Everon zai canja ki zuwa aji mai girma.
Everon ɗin? Ina fata dai ba irin sauran lemun nan bane da ke ƙara kuzari da kuma yake da sinadaran caffeine da suke sa wa mutane rashin lafiya.
Ayya, ba haka bane. Shi Everon ba shi da caffeine kuma ba giya a ciki. Ga ɗanɗano mai ban mamaki. Everon zai baka kuzari wajen yin ayyukanka. Ke dai da kin ji gajiya, ki neme shi kawai.
To, yanzu na ji da kyau. Da ɗauka nake kamar sauran sinadaran da suke ƙara kuzari ne.
Na ce miki ba haka abin yake ba. Gaskiya kin daɗe kina rasa abu mai kyau. Ai Everon ya haɗa sinadarai masu inganci wanda hukumar NAFDAC ta yarda da a yi amfani da shi kuma ya dace da kowa. Lemon Everon ana samun sa a kuɗi kaɗan, sannan ana samun sa a kantuna da shaguna da ke faɗin ƙasar nan. Everon, don ƙarin kuzarin ku.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai yawaita wannan addu'a, illa azhaballahu hammahu, sai Allah ya tafiyar maka da damuwa da bakin ciki. Da kuma la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ni dai wannan ta ƙarshen, wato duk irin damuwar da na shiga, idan na kama wuridinta sai in ji damuwar ta tafi kawai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya kira ta maganin damuwa. Annabi yana yawan yin ta. Da kuma la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
Wannan saƙo ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo.
Bash ɗan bash a Allah biya ka, NTA na a san ganinka, CTV na a san ganinka, TCB na san ganinka, baba ka je kowa ya ganka, baba Duka jaridu sun yabe ka, na ji suna ta faɗin halinka, kyawawa ne ba itaka, kaɗan a ciki zan ambato su, sun ce ina mai yaɗar mana su, baka a cin zarafi cikinsu, Malam Bash, Allah ya saka ma. Daily Trust.
Tuma da lamita 93.1 zango na FM. A gurguje bari mu karɓi tambayoyin masu sauraro guda biyu na kan waya sai mu sallama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ba sa nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To ya sunan malamin?
Suna na Rabi'a Kanta Dan Dago.
To me ce tambayar ka?
To ni tambayar da nake so zan yi wa ba shi guda ɗaya ce, sai kuma shawara musamman ga bayanan kuɗin na farkon shiri. Tambaya ta farko, kamar ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren Europe, wannan matsala da take faruwa tsakanin Ukraine da ita Rasha. Ba za su iya da a ce wata ƙasa ce wacce take ba ta da ƙarfi ta zo ta fanɗare, za ka ga cewa ɓangaren Turai suna ware ta, su kyamace ta, su janye wasu abubuwa da ya shafi wata alaƙa da ita. To ɓangaren Turai ba za su iya cire wata alaƙa tsakanin su da wato Rasha ba? Hakan zai iya kawowa wato ita kanta Rasha a samu sauƙin wannan matsala da take zuwa take ciko na wannan ƙasa ta wato Ukraine ba? Sannan kuma dangane da bayanin ku na farko a wannan shiri dangane da zaɓe, to mu al'ummar Najeriya mu ne alƙalai, kuma mun zuba ido Janar Buhari idan har aka yi zaɓe sahihi zai iya zamowa misali ta ɓangare ba
To a gurguje sai ka taƙaita.
Ka takaita a kanta, mun karkare shirin.
Yau to zaɓen da aka yi a baya, kafin ma a gama zaɓe aka yi masa murna ya ci zaɓe. To mun zuba ido mu 'yan Najeriya cewa yadda zaɓe zai kasance duk wanda ya ci a bashi. Wannan shine dai a tashi lafiya.
Mun gode. Tambayar sa a gurguje ta farko da yi, dama ƙasa wadda ba ta da ƙarfi in ma ta fanɗare ɗin za ta dawo hanya. Galibi ma ba su cika fanɗarewa ba. In kaga kuma ƙasa ƙarama ta fanɗare, tana da arziki ne, ita ma sai sun mata ruddugun da za su dawo da ita kan hanya. Amma babbar ƙasa wadda duniya take ji da ita ba cika raba gari ba, domin ita ma akwai ranar ta a diplomasiyar duniya.
Akwai Sirajo Tukurza bayan airport a nan Kano, ya ce, Islam Babash, wai kana ganin sauran ƙasashe masu makwabtaka da Ukraine za su bari wannan yaƙi ya ci gaba a kasancewar ga abin da ya faru ya fara faruwa a Poland?
To gaskiyar magana su za su yi ƙoƙari su kare kansu, amma ba ta amfani da wani abu da yake da alaƙa da makami ba domin su ta yi Ukraine yaƙi. Illa iyaka za su yi dukun da za su nuna wa Ukraine cewa a dalilin ta su kuma ba za su fada cikin tasko gabaki ɗaya ba. Wannan shine abin da za su yi, amma ba su ɗauki kuɗi su ɗauki makamai irin yadda ƙasashen Amurka da ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Wannan ba taimako ba ne ba, dagula al'amura zai.
To ma sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin na mu tattauna, sannan kuma za mu gabatar muku da ɗaliban mai sanin makamar aiki. Yau za ta fara magana. Aisha. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tun tsawon 'yan makonnan da kika ɗauka kina kasancewa tare da mu musamman a cikin shirin mu tattauna, me ya fi ɗaukar hankalinki ko kuma me kika ɗan tsitsinta?
Eh, a gaskiya ni abin da ya fi burge ni a wannan shirin na mu tattauna shine yadda ake bankaɗo wa al'umma ilimummuka wanda wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba, wasu ko ya kwanta musu. To ana ƙara faɗakar da su, ana sanar da su ainihin asalin abin da yake faruwa a ƙasashenmu. Kuma abu na biyu da yake ƙara burge ni sosai a wannan shiri na mu tattauna shine yadda za ku ji ilimi da bayanai daki-daki yadda suke fitowa daga bakin Baba Bash ba tare da ya karanta ba ko ya duba. Gaskiya wani abu yana nishaɗantar da ni kuma yana burge ni sosai. Anti Khadija, Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka Arewa Rediyo.
To abin a shi kwankiyar kenan.
To, Kwarai da gaske. Mu kuma nan ƙarshe ga masu shirin.
Kasan muna da bako.
Eh, ƙwarai da gaske. Akwai Ilyasu Gwarzo wanda Aisha bata gane mawaƙin Bashi ba ne sai da aka rera wa ƙasa. Shi ma muna godiya. Akwai Umar Baye Hadeja, akwai Awwal Sa'idu ma'aikacin civil defense da yake ANEC. Da yawa ma mutanen ANEC mutanen wannan shiri ne.
Da kyau.
Akwai Ado Kwalle, warrant officer da ke Bukavu Barracks. Akwai Alhaji Ado Salati Dan Batti da mutanensa. Akwai 'yan majalisar Munduba, akwai Alhaji Ado Ashana yayana, akwai Hajiya Jamila Ado Ashana.
Akwai Jamila Tafi da na Inna Ɗanbatta. Sannan kuma Khadija, zan rufe da taya Isa Abdullahi da Zino abokina murnar ɗaurin auren yarsa Amina wanda za mu ranar Asabar ɗinnan mai zuwa. Don haka ina taya Rabi Gimbiyar Abdullahi da Zino murnar bikin yarta. Sannan akwai ƙanina mai kuɗi Ibrahim Yan Kaba da yake layin gidan wato Kawaji, shi ma akwai ɗaurin auren 'ya'yanmu guda biyu, akwai Bilkisu, akwai Aisha, wanda za mu a ranar Asabar mai zuwa. Allah ya sa ai sa'a, Allah ya bada zaman haƙuri, Khadija.
Amin.
Da wannan nake cewa masu jin mu a kodayaushe, ranar ƙarshe a gaɓar satin nan sai kun ji ni Litinin idan Allah ya ba mu arare da muryar ma da muke magana. Da wannan nake gode dukkan waɗanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Bisa.
To ma sauraro, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, sai kuma a tara wani makon in Allah ya kai mu da muke fatan sake dawowa. A madadin Baba Bash da ɗaliban mai sanin makaman aiki Aisha, sai kuma shi mai takakkiya wato Ilyasu Gwarzo da ya kawo mana ziyara a wannan rana, muke muku fatan alkhairi. Ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba na Kundin Nishaɗi.
Arewa tamu da sun sako zai zo gare mu, za su isar kowa ya.